Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke tana zama bakin gado tallafe da kuncinta. Rurin da wayarta ta soma shi ya dawo da ita hayyacinta daga tufka da warware da take yi a zuciyarta. Sai da ta kuma sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya kana ta ɗaga kiran tare da kara wayar a kunnenta. A sanyaye ta ce, "Ina jin ki, shegiyar yaya aka yi ne? Me yake gudana babu ni?" Shewa aka saka mai matuƙar sauti daga ɗayan ɓangaren kafin aka ce, "Shegiyar, ai ke dai bari kawai, ai ana yi a nan babu ke, amma kafin nan ya nake jin muryarki wani iri, ko dai baki da lafiya ne?" Ajiyar zuciya ta kuma saka a karo na biyu ta ce, "Ke dai bari Azima, wallahi yau ina cikin ɓacin ran da rabon da na shiga makamancinsa har na mance yaushe rabo." A shari'a ta lailayo ta maka kafin ta ce, "Lasa min shegiyar, me yake goyin ne?" Cikin wani bakin ciki da takaicin da ya bayyana ɓaro-ɓaro a cikin muryarta take cewa, "Ke dai bari kawai. Wallahi wannan yayar mijin nawan nan ce ta uzura wa rayuwata, ta hana ni sakat, ta hana ni rawar gaban hantsi, komai nake yi idanunta suna a kaina. Ni bata san ma cewar ba mijin ba ne a gabana, ko auren nan ma da na yi, na yi shi ne domin ya zamto min garkuwa daga 'yan tsegumi da tsurkun da suke yawo da ni a cikin gari cewar ina yawon tazubar. Bacin haka meye na nema na rasa? Namiji ne ni yanzu ba shi ne a gabana ba, don babu irin wanda ban taɓa ɗanɗanawa ba." Dariya Azima ta saki a karo na biyu haɗi da cewa, "Wallahi ni ke ce ma kika ɗaure kike ɗura min takaici da ya riƙe min ƙirji. Shi ne kika zauna kika kawo ido kika sanya mata tana yi miki duk cin kashin da ta ga dama. Kin yi kurum kina kallon ta? To ki saurare ni da kunnen basira da fahimta. Ki fito mata a mutum, ki fito mata cikin ainihin siffarki ta Aishan. Da wannan fuskar da kike yi a gida, da wannan fuskar da kike yi a gida fa Hajiyata. Ai shi ƙarfe baya jin dukan komai sai na ɗan uwansa ƙarfe, don haka tun wuri ki mai da ita kan kashinta, ki gyara mata zama kafin linzamin dokin ya suɓuce daga hannunki. Azima, makircin matar nan ya wuce tunani da hangenki, domin tun ba ni da wayo na santa kuma suke aminta da Umma. Duk wani makirci da ƙulle-ƙulle tare suke shirya shi. So nake na ajiye duk wani alaƙar su da Umma, na keta mata rigar mutunci, na gasa mata aya a hannu. Ki bani shawarar hanyar da zan yi don Allah tawan." Ai kuwa dai kin kawo kuka ne gidan mutuwa, kayanki ya tsinke a gindin kaba ƙawata. Duk da ba mijin ba ne a gabanki yanzu, amma dole ki nuna cewar kina son shi. Kulawa da tattalinsa a gabanki, a gabanta. Ki dinga manne mishi da ƙirƙiro wasu abubuwan a kan idonta, kar ki bari ta gano lagonki. Ki fara jarraba hakan domin shine plan ɗinmu na farko. Sannan da kisa da kisisina, ki san hanyar da kika bi kika tusa soyayyarki a cikin zuciyarsa. Ki yi baje-baje ta yadda ko umarni ta bashi a kan shi, wannan soyayyar zai rufe masa ido ya kasa mata biyayya. Ƙawata, ai ba boka ba malam zaki nuna mata mai laya ya kiyayi mai zamani. Shiru na wucin gadi Aisha ta yi kafin ta bushe da dariya tare da jinjina ƙarfin basira irin na Azima. Sallama suka yi tare da zabga mata godiya gami da bata tabbacin cewa duk abin da ta shawarce ta da shi za ta yi aiki. Haka nan yau na waye gari gaba ɗaya ban da wani cikakken kuzari a jikina, a sanyaye nake aiwatar da komai. Ina share ɗakin Umma yayin da ita kuma take zaune bakin gado tana tasbihi cike da kulawa ta ce da ni, "Na'ima, yau kuwa lafiyarki?" Sai da na sauke ajiyar zuciya na ce, "Lafiya ƙalau, kawai bana jin daɗin jikina ne." Ina iya jiyo ita ma ajiyar zuciyar da ta saki kana ta furta, "To ki bari ki je ki sha magani mana." Kaina kawai na ɗaga mata na gama sharar na koma ɗakinmu. Ina zama tunanin wannan matashiyar budurwar da zaman mota ya haɗa mu da ita ya shiga addabar rai da ruhina. Daren jiya har cikin mafarkina na ganta, na gaza gane dalilin da ya sanya tun.
Tunaninta da na halin da take ciki ya maƙale mana a rai tamkar tsayuwar ƙayar kifi a maƙoshi. Haka na wuni da wannan tunanin. Bayan mun yi sallar isha'i, su Abba suka ce mu haɗu a sashinsu. Suna buƙatar ganin kowa da kowa. Tuni duk muka hallara a falon, har da Hajiya da Gwaggo Jummai. Zance ne game da auren Firdausi Ikilima. Sai kuma Salma da ana ambatar sunanta, na ji ƙirjina ya buga da matuƙar ƙarfi. Bayani Baba ya gabatar game da bikin da ba a sanya shi dama da nisa ba. Sati 3 kacal ya rage, don su dama angwayen Firdausu da Ikilima a shirye suke. Da a son ransu ne ma tun kafin azumi an yi bikin an gama, sai dai a lokacin ba su kai ga kammala haddarsu na littafi mai tsarki ba. Tun daga wajen aka fara yi musu nasiha da nusar da su wasu mahimman abubuwa. Bayan nan Baba ya musu zazzafan gargaɗin cewar kar ya kuma ganin wata daga cikinsu ta leƙa ko da ƙofar gida ne, in dai ba saurayin da za ta aura ba ne ya zo. Su tsaya kuma a zaure. Amma Baba, ban raina tunaninku ba game da haɗin aure tsakanin Salma da Malam Mamman ba. Amma sai nake ga kamar ga yarinya ƙarama mai ƙarancin shekaru irin nata, irin wannan auren akan fuskanci manyan ƙalubale. Furucin Yaya Majid kenan da na ji su ya faɗe su tartar tamkar ya tsaga ƙirjina ya ga abin da ke ƙunshe cikin tsokar naman zuciyata kenan. Shiru ya ratsa falon na wucin gadi kafin daga cikin iyayenmu su amsa. Dogon tsaki mai dogon zangon da Umma Salma ta jawo ya jawo hankulan kowa zuwa gare ta. Fuskarta a curkuɗe take faɗin, "Ban gane akwai manyan ƙalubale ba." To bakinka ya sari guntun kashi, Majid. Insha Allahu Salma za ta yi zaman auren da sai dai mutuwa ta raba su da Malam Mamman. Ko so kake ta share waje ta ci gaba da zama a cikin gidan kamar yadda 'yan uwanka suka yi? Baba ne ya tsawatar mata tare da sanyawa bakinta linzami ta koma harare-harare. Kafin Hajiya Babba ta yi gyaran murya da hannu ta yi wa Salma ishara akan ta matso kusa da ita. Ta kuwa aikata hakan. Dafa kafaɗarta ta yi tana cewa, "Salma, ki faɗa min gaskiya da da shi za mu tsayar da matsaya guda ɗaya. Shin kina son Malam Mamman har cikin zuciyarki ko kuma wani ko wata ne ya tusa miki soyayyarsa ta ƙarfin tsiya a cikin ranki?" Ɗif kamar an ɗauke wuta ko kuma an yi ruwa an ɗauke haka Salma ta yi shiru yayin da kowa ya zuba mata na jiyamu cike da zaƙuwar jin ta bakinta. Sai da Hajiya Babba ta kuma nanata mata a karo na biyu kafin da dokar da kanta ƙasa ta ce, "Babu wanda ya min dole, zaɓin zuciyana ne." Yadda ta ƙare zancen ƙarshen muryarta na rawa da kuma haɗewar harshe ya sa ni saki tagwayen ajiyar zuciya a jere, domin ni kaɗai na san wannan kalaman a iya leɓɓanta suka tsaya. Babu su har zuci. Wannan furucin nata da shi Abba suka yanke hukuncin ƙarshe tare da sallamar kowa da kowa. Babu yadda na iya zuwa yanzu domin iyayenmu sun gama yanke shawara tare da tsayar da matsaya game da lamarin auren Salma da Malam Mamman, baban Zaliha. Addu'a kawai na ci gaba da yi mata cikin dukkan sallolina guda biyar na farilla da ma na nafila. Allah ya sauya mata hakan ya zamto alkhairi gare ta. Haka aka fara gudanar da shagalin bikin da suka rage tsirarin satukai a ɗaura. Ana sauran sati guda duk manyan yayyinmu mata suka fara zuwa. Haka nan ma Bilkisu. Abasiya da Hanifa duk sun zo da 'ya'yansu, maƙil gidan ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Mu kaɗai ma gayya ne. Washe gari Gwaggo Suwaiba da Anty Zakiya suka zo. Zuwan da kafin bikin daga ni ita har Umma da Yaya Majid sai da suka yi da na sanin zuwanta domin baƙar magana. Ba'a da kuma shaguɓen da ake yaɓa mata akan cewar ta ƙi aure tare da jingina jinkirin auren da ya faɗo a tsagin tata ƙaddarar ga laifin da laifinta. Duk da ba ni ma na samu rabona cikin baƙar maganar, amma nawan bai cika damuna kamar na Anty Zakiya ba da sam ba ta iya ce musu ko kanzil idan suna yi mata. Ana gobe ɗaurin auren muna zazzaune a waje saboda tsananin zafi da matsalar wutar lantarkin da muke fama da shi. Mun gama cin abincin dare kenan muna hira iska ya dire zancen da ake tattaunawa a taron da dangin Umman Balkisu suka yi daga bayanmu. "Waccan ita ce Na'ima ko?" Wata murya da na gaza tantance mamallakiyar da suka sauka a ƙofofin kunnuwana.
Zainab ce ta amsa musu da cewar i ita ce Anty Na'ima. Sallamar da suka yi kafin wata ta amshe zancen da cewar wannan uwar matan ita kaɗai kaya guda kuma a ce ba ta da aure, kuma fa wai a hakan ma akwai yayarta da ita ko auren ma bata taɓa yi ba. Ita wannan ɗin boko ta tsaya yi, shi ya ɗauke mata hankali gaba ɗaya har ta mance hanyar neman lahirarta da kuma aljannarta da ke ƙasan diga-digin ƙafarsa. Wata murya daban ta saurin amshe zancen da faɗin, kuma wallahi in kun lura duk wacce ta kai wani babban mataki a karatun boko ba ta taɓa samun mijin aure da wuri, don duk jama'ar gari kallon watsatsiya suke yi musu da mutuncinsu na ɗiyoyi mata suka daɗe da tambaɗewa. Cewa fa aka yi kamar matansu na sunna haka malamansu na jami'ar suke amfani da su a duk lokacin da suka ga dama. Gyarma jikina ya fara yi jin zancen matar da ban sani ba da ya yi mugun sanya hanjin ciki na kaɗawa. Cak yawun bakina ya ɗauke, na gaza samun ɗigon da zan jiƙa busasshen maƙoshina da ya kafe kaf. Kunne na baza da nufin jin ƙarshen zancen nasu. Ai kuwa tana wasa da damarta, domin irin wannan damar ga 'ya mace sau ɗaya yake zuwar mata a rayuwa. Da ta sake ta yi wasarere da shi kuwa ita za a bari da cizon ɗan yatsa daga ƙarshe. Duk iskar da bishiyar tsamiyar da ke dashe a filin gidan yake badawa hakan bai sanya maiƙon gumin da yake tsatsafowa daga goshina bushewa ba, saɓanin hakan sai ma ƙara tsiyayowa da yake yi. Firit na dawo hayyacina daga yanayin da na dulmiya cikinsa sakamakon jin hannun Bilkisu saman kafaɗata da kuma muryarta da suka yi wa ƙofofin kunnuwana saukar ungulu. Ke kuma lafiyarki ana ta hira kin yi wani shiru? Lafiya ƙalau, kawai gajiya ce. Na faɗa ina sharce gumin saman goshina a fakaice. Ban sani ba ko cikinsu akwai wacce kunnuwanta suka jiyo mata zancen da suka jiyo mini, sai dai bana fatan ma sun ji, domin ni zan iya dannewa daren ranar ban iya rintsawa ba sakamakon amsa kowar da zantukan suka dinga yi mini a cikin kaina. Washe gari ta kasance ranar Asabar da ƙarfe 10 safe aka ɗaura auren mata uku daga gidanmu. Kafin mazan da suka taru a ƙofar gidan sai da aka yi hayaniya tsakanin dangin Umman Ikilima da kuma na Umman Salma. Wai sun kama su suna gulmar tsufan mijin da Salman ta aura. Ba kaɗan aka yi hayaniyar ba, kamar za a ba wa hammata iska, sai da Hajiya Babba ta shigo a fusace ta nuna ɓacin ranta ainun kafin aka nutsu. Tun da na gama ɗaurin kallabin ɗinkin ankon da Yaya Majid ya mana nake waya da Nawwara, cikin hira take shaida mana cewar yau ne auren, nake shaida mata cewar yau ne auren Salma. Sosai ta yi mata fatan alkhairi da addu'o'in zaman lafiya a cikin sabuwar rayuwar da za ta fara. Kafin muka yi sallama, tun da aka jejjere gidajen Ikilima da Firdausu aka dawo da ƙananan zancen wai gidan Firdausu ya yi ƙaramin da wasu kayanta ma sai dawo da su gida aka yi domin rashin wajen inda za a ajiye su. Gashi kuma tana da kishiya gida ɗaya kuma za su zauna, hakan ya ƙara rura wutar gutsuri-tsoma aka yi ta yi. Sai bayan sallar Magrib sannan aka kai Firdausu da Salma, ita kuwa Ikilima sai wayewar gari aka kai ta. Tare da su Bilkisu da Abasiya da wasu dangi muka je gidan Salma. Tun daga sallamar da muka yi yayin shigowa gidan, zugar 'ya'yansa suka zubo mana idanu. Har muka gaisa da matansa biyu da kusan sa'anni ne da su Umma. Ba su daɗe ba dangin suka tafi suka bar mu. Akai-akai nake sauke ajiyar zuciya mai nauyi, don har cikin raina nake jin ɗacin zuwan Salma cikin gidan nan a matsayin mata. Addini na bai haramta hakan ba, amma sai dai ƙalubalen da ke cikin ire-iren wannan auren nake hangowa ga Salma. Ga matan za ta yi kishi ko kuma da zunguma-zunguman 'ya'yansa samari da 'yan matan da ya haifa ya bar su sakaka suna yawo cikin unguwa. Babu wadataccen tarbiyya balle su ga girman manyansu. Sai bayan sallar la'asar sannan muka yo gida. Har yanzu gidan a cike da jama'a, sallah kawai na Yaya Majid ya aiko kirana. Hijabin da na yi da sallah da shi yana kaina, na gyara shi na fita, yana ƙofar gida tare da wasu maza biyu. Da suka juya bayansa suna tsaye jikin wata motar da na zuba wa idanu. Ina tunano inda na taɓa ganinta. Har na iso gare su baki na ɗauke da sallama, ban gano ainihin inda na taɓa ganin motar ba. Yaya Majid ne ya amsa sallamar tawa yayin da su kuma suka zubo mini idanu. Kafin suka amsa sallamar amma a makare. Saurin janye idanuna ne tare da rissunar da su ƙasa, ina jin matsanancin faɗuwar gaba.
A sanyaye na gaishe shi, muryata tana rawa da ban san dalili ba. Raina cike fam da mamakin zuwan su garin nan kuma har ƙofar gidanmu, ko me ya kawo su oho. Ban cimma amsar tambayar da na jefa wa kaina ba muryar Malam Abdulaziz ya katse mana hanzari. Yaya amarya, yaya hidimar biki? Alhamdulillah. Masha Allah, Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa sun shiga kenan har abada. Cike da jin daɗin addu'ar tashi na amsa da amin har sau biyu. Sai a sannan Mr. Saif ya ce da ni, ya hutu fa, kuna ta hutu ko? Sai da na ƙara sanar da kaina na ce alhamdulillah, hutu yana ta tafiya. That's good, ina sister ki fa? Sai na daga kai alamar tunani kafin na ce, oh, Anti Zakiya tana ciki. Sai a lokacin yaya Majid ya ce na je na kira ta, na koma cikin gida na kira ta muka zo tare. Gaisawa suka yi sosai don ɗaurewa ƙarya gindi har da ƙara tambayar ta wai ya jiki. Dan ɗan ruwan da ya fancala mata kwanakin baya da suka gabata. Ta ce da shi daman tun a lokacin ma babu wani ciwon da ta je, balle a yi mata yaya jiki. To masu sauraro, nan za mu dakata, ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.